Ka gama da sunnoni ne kake buƙatar yanzu sai ka koma kan bidiyoyi hasana? Kun ji dai an gaya muku Alhaji Ibrahim Inyas an karanto inda ya ce babu wata bid'a hasana. To in ka tashi zagi ka zage mu dan mun ce kullu bid'atin dalala tana nan a matsayin kullu kulliya, to sai ka hada ka zage har da Shehu Ibrahim Inyas, domin shi ma gashi ya faɗa ya ce babu wata kyakkyawa. Kuma fa duka suna magana, ku duba maganar da ya karanto ta Shehu Usman Dan Fodiyo. Idan aka samu ba fitsara da rashin mutunci da 'yan daudu da 'yan iska a gurin maulidin, a'a abu ake yi na karatun alkur'ani da abin nan, to a wannan ne yake mai bid'a makruha. In aka samu babu waɗannan abubuwan shine take bid'a makruha. In an samu fa muharrama, shine mafhumul mukhalafa na maganar shi. Irin wannan an sami irin wannan maganar a nan garin, a nan unguwar. Ɗaya daga cikin manya-manyan malaman ɗariƙar Tijjaniya masu insafi, a Sheikh Professor Umar Sani Fagge, ya taɓa yin wata magana na irin abubuwan da ake yi marasa kyau a gurin maulidi. Ya ce dole sai an dawo an gyara, sannan a daina wannan makarantun islamiyya a zo a kwana, yarinya balagaggiya ta fito daga gidan ubanta ta zo ta kwana a filin maulidi, saboda ana samu da yawa daga nan ake ɗauke su sai ɗakin wani gardi. Da ya wannan maganar aka ringa zagin shi a garin nan, saboda kawai ya ce a gyara. To balle kai da suke ganin ba nasu ba, dole sai ka yi haƙuri. Inda za ka ce a gyara ɗin nan, wallahi sai an zage ka. Ga na gida ma an zage shi, balle kai wanda suna girmama shi suna mutunta shi, kuma sun zage shi saboda ya ce a gyara. In ka duba har yanzu waɗanda suke unguwar nan sun sani, duk wata makaranta da take ƙasan Professor Sheikh Umar Sani Fagge ba a yin maulidi da daddare, balle a kwana. Da safe za a zo a yi, zuwa rana an gama, kowa ya koma gidan uban shi. Kar ma wani ya yi amfani da wannan duhun ya je ya saka 'yar mutane a ɗaki. Ba wai muna cewa ba bid'a ba ne ba fa. A muna gaya muku wai duk inda ka kai da bayyana barna fa sai an zage ka. Ga na gida ma ga abin da ya ce, ba cewa ya a daina ba, cewa ya a yi kaza a yi kaza a yi kaza a ci gaba da yi, amma an zage shi. Saboda ya saba wa Muhammad al-Badawi, ya saba wa su Alhaji Ibrahim Inyas. Saboda haka ƴan uwa, kun dai ji yadda aka karanto mana. Saboda haka magana ta gaskiya babu wata bid'a hasana. Magana da ake kawo ta Sayyidina Umar, ni'matul bid'a hadi, magana ce ta molanka wanda ya faɗa ko dai ya jahilci maganar ko kuma yana sane kamar bai gane ba. Wa in kunta la tadri fa tilka musibatun, fa in kunta tadri fal musibatu a'zamu. In ba haka ba, akan me Umar ibn al-Khattab Allah ya kara masa yadda ya wannan maganar? Qiyamul layli ce an samu annabi yayi ta a jami'i, sai daina saboda illar me kar a farlanta wa mutane. Yace kowa ya je ya ci gaba da yi. Saboda haka bayan Abubakar ya zo aka ci gaba da tafiya a haka. Umar ya zo ya ga mutum biyu, mutum uku, to su ɗin ma ba jam'i ba ne? Jam'i ne dai. In mutum biyu suna sallah ba jam'i ba ne? Jam'i ne. Mutum biyu, mutum uku, mutum biyar, sai ya ce ku haɗu da Allah gaba ɗayan ku akan limami ɗaya. Ai annabi ya taɓa haɗa mu. To sai na Abubakar bai ba, sai shi ne yayi, shi ne ya faɗi wannan. Ba wai ya ƙago abin da annabi sallallahu alaihi wasallam bai ba. Kuma yanzu bawan Allah, idan ka ce ma haka, kai kana da stamping ɗin da Umar yake da shi ne? Annabi ya ce mu yi koyi da shi, alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa ar-rashidin, yana cikin su. Mun yadda shi ya samu stamping daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kai ka mana stamping din naka. Kuma yanzu ba in ka ce akwai bid'a hasana, kana so ka ce eh mun yadda abin da muka yi waɗannan alqurunu thalathatul mufaddala ba su yi ba, amma mu muna yi, kuma in mun yin za mu samu lada. Kana ƙaryata aya alqur'ani ne fa. Allah subhanahu wataala yana cewa wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minina. Su waye mu'minai a wannan lokacin? Sahabbai. Wanda ya bi hanyar da ba ta mu'minai ba, waɗannan mu'minan sahabbai kenan. In ka bi hanyar da ba irin tasu ba, nuwallihi ma tawalla, za mu jibintar masa abin da ya jibinta wa kanshi, wa nuslihi ina, in ji Allah, za mu shigar da shi jahannama, wa sa'ad masira. Kai kuma kace a wannan an yi aljanna ce. To ta Allah za mu ɗauka ko taka?
Maganar Allah ya shiryar da mu. A wannan zama Allah ya albarkace mu da gaggan matasan malaman sunna kamar yadda kuke gani, dama da hauni. A tare da mu akwai Sheikh Abdulmalik Ahmad Adam, akwai Dr. Ibrahim As-Sudani Abul Khair ba, akwai Sheikh Adam Abdallah Adam, ba zan maimaita sunan da na faɗa ɗazu ba, na ɗan ɗana ne ni ma ɗazu. Akwai Sheikh Nura Saleh Jajaye, akwai Sheikh Harun Rabi', akwai ruwan sanyi mai dafa ganda Sheikh Anas Idris Muhammad, ruwan sanyi mai dafa ganda. Cikin ruwan sanyi wallahi yake bin mutanen nan, sai ya musu lilis, zai shiga ya zakulo ya zakulo ya zakulo ya zakulo. Akwai Ashekul Akbar, ba irin wancan ba, Ashekul Akbar Muhammadu Abul Wafa Tajul Arifina Alkakisu, wanda kuka fi sani da Malam Kakisu ko? Gutsire sunan aka yi, cikakken sunan shine Muhammadu Abul Wafa Tajul Arifina Alkakisu. To duk suna wannan guri, Allah ya saka musu da alkhairi. A wanda zai karɓi abin magana yanzu domin ya ci gaba da bayyana mana inda aka samo asalin laifin wannan cakuduwar da badala da iskanci da ake yi a gurin maulidi da takutaha, a ina aka samo wannan abin, laifin suwaye, suwaye suka haifar da wannan abin. Malam Muhammad Sani Alkanawi, wanda aka mai lakabi da me? Likitan mahaukata. Suwaye wai mahaukata ne? Mahaukata su ne waɗanda suka kauce wa koyarwa Alƙur'ani da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma aka kamo su ana ƙoƙarin a dawo da su kan layin sunna, kuma suna naushin wanda yake ƙoƙarin su dawo kan sunna. Mutum ne yake ƙoƙarin ka shiga bala'in yunwa ta rarake ka, kana neman abinci, in baka ci ba za ka mutu, sai ya kamo hannunka, ga abinci lafiyayye ka baki, zai kawo ka gurin cin abinci, kuma sai ka ɗau abu kana ku tafashi. Da Allah mai hankali ne wannan ko mahaukaci? To ga likitansu, shi yana haƙuri da naushin da zagin da cin mutuncin, zai bi da su a haka a haka har a gangara inda shi ma zai ɗauko madoki ya raɗe su, amma ba raɗewa irin ta duka ba, raɗewa irin ta hujja. Allah subhanahu wataala ya datar da shi. Malam Muhammad Sani Alkanawi, kai ma kana da minti 40, ko da yake a cikin minti 40 ɗinka kayi kyautar minti 10, minti 30 kenan ko? To zan ce 30, in mun ga yiwuwa mu ma sai mu ƙara aro 10 mu liƙa mai ta dawo 40 ɗin tashi, amma dai yanzu 30 kake da shi. Malam bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعمة إله الأرض والسماء. والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mune wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da ƙaddarawarsa da ya ƙara ƙaddara saduwanmu cikin wannan halƙoƙi da muke gabatarwa a wannan unguwa ta Fage, wannan masallacin Turayam. Mune wa Allah godiya bisa aka muna roƙon Allah ya sanya albarka cikin wannan zama namu. Allah ya sa ya zamanto sanadiyar shiriya ga al'umma. A gurguje, kamar yadda aka ce lokaci ya ja, amma yadda suke cewa wai ma la yudraku kulluhu la yutraku julluhu, shi yasa yanzu dai abubuwa ne kamar haka zan kawo afwa. Wannan iskanci da ake da sunan soyayyen manzan Allah, ɗazu nake tambayar wani ɗan ɗariƙa ko yake bayani da kansa, ya ce Alkanawi, watan maulidi ya wuce, da kuna ta bayani akan maulidi, yanzu kuma me za ku ɗauko? Sai na ce yanzu kun gama soyayyen manzan Allah kenan, sai kuma wata shekara. To kaga inda zaka bibi alfaz nasu da suke faɗi, da ka fahimci cewa tabbas Mahaukatan mahaukata ne. Don wani abu da zaka ji ana yi abin takaici, sai a ce ai muna murnar tunawa. Kaga ai in dai dan halal ne kai, bai kamata ka manta da manzon Allah ba, ballantana ma ka tuna shi. Wanda duk ibadar da zaka yi ana so ka ringa hakaitowa, ko wajibi ne ma cewa yaya yayi. Bayan kai musulmi gaba ɗaya rayuwarka ka miƙa ta zuwa ga tsarin Allah ne. Qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika la, zuwa ƙarshen aya. To kaga ballantana ma a ce za a tuna mu, ai ba manta da manzon Allah ba. A gurguje ƴan uwa, wannan ƙa'ida ce, dukkanin abin da ba Allah ne ya sa ba sai aka kawo shi, to dole ba a tashar farko yake tsayawa ba, dole sai an wuce. A cikin Kitabul Jami' Imam al-Bukhari ya kawo wani asar daidai ƙarƙashin wannan ayar. Wa qalu la tadharunna alihatakum wa la tadharunna waddan wa la suwa'a wa la yaghusa wa ya'uqa wa nasra. Da ya kawo daidai ƙarƙashin wannan ayar, sai ya kawo wani asar na Abdullahi dan Abbas wanda ke magana akan waɗannan sunayen Waddu, Ya'uqa, Nasra, Siwa. Sai ce waɗannan sunayen bayin Allah ne daga mutanen Annabi Nuhu. Yace hadhihi asma'u rijalin salihina min qaumi Nuhin lamma halaku awha ash-shaytanu ila qaumihim an insibu ila majalisihim allati kanu yajlisuna alaiha ansaban, har dai zuwa ƙarshen abin da ya ce. Yace wayannan sunayen bayin Allah ne nagari daga cikin mutanen Annabi Nuhu. Yayin da suka mutu sai shaiɗan yayi wahayi zuwa ga wayannan mutane na wannan zamanin da su yi butumun butumun su zo su kakkafa. Kaga ba Allah ne ya sa ba. Haka har wayannan suka ƙare suka mutu, waɗanda suka zo daga baya bayan an manta da ilimi sai aka bautata musu. Kaga farko tashar bid'a suka hau, ba Allah ne ya sa su wannan abun ba, shedan ne ya musu wahayi, wanda daman ya fi so, kamar yadda Sufyan sauri ke faɗi cewa albid'atu ahabbu ila iblis min al-ma'siyah. Shedan ya fi son bid'a fiye da saban Allah. Wanda suka yi wannan abu, suka yi butumun butumun, wa'ansu suka zo sai suka mai da su gumaka. To kaga sun hau motar bid'a, amma bata tsaya a tashar bid'a ba, sai da ta kai su tashar kafirci da shirka. To haka dole wannan maulidi, tunda dai ba Allah ne ya sa ba, ba manzon Allah ne ya ce ayi ba, to dole in aka hau wannan tashar ko wannan motar ba za ta tsaya a tashar da ake sauka ba, dole sai an wuce iyaka. To daman wannan ƙa'ida kenan ta bid'a. To kuma abin da zai baka takaici ga dukkanin wanda yake bin hanyar waɗannan mutane, da wuya ka samu wani ya sha bai kaucewa hanyar Allah ba, saboda kai ɗin sun sa ka, sun haska ka, sun gamsar da kai, sun ma wahayi cewa kai tun kafin ma fa ka mutu ɗan aljanna ne kai. Wannan kuma ya saba wa ƙa'ida ta sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sun ƙirƙiro falala ta ƙarya wanda sun sa ka a tsarin duk saɓanka, to kana da wani abu a wajen Allah wanda wannan abin da Allah ya baka na wannan falala ta ƙarya, za ka yi zina, ka yi caca, ka sha giya, ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza, amma ranar alkiyama ba wanda zai tambaye ka wannan ka sha a wajen Allah. To kaga ga wanda ya san shari'a ba a haka, ko da falala ce ta gaskiya. Gudun kada mutum ya ƙetare iyaka ya kai zuwa ga zai shiga kamun Allah ba a faɗinta. Wannan hadisi ya tabbata cikin Bukhari da Muslim, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama kamar yanda Mu'adh dan Jabal yake faɗi, ya ce kuntu radifan Nabi sallallahu alaihi ala imarin faqala ya Mu'adh Atadri ma haqqullahi 'ala al-ibad wa ma haqqul ibadi 'ala Allah? Qala qultu Allahu wa rasuluhu a'lam. Qala haqqullahi 'ala al-ibadi an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'an, wa haqqul ibadi 'ala Allah alla yu'adhiba man la yushriku bihi shay'a. Qala qultu afala ubashshiru an-nasa? Qala la tubashshirhum fayattakilu. Kaga wannan shine tsarin annabta. Falalacce kuma Allah ne ya ba da ita, amma gudun kada mutum ya dogara ga wani abu da Allah ya bashi kuma ya kaucewa hanyar Allah, isaba wa Allah, Allah ya kama shi. Sai manzon Allah ya ce wa Mu'adh dan Jabal kada yayi wa mutane bishara, saboda sai su saki na dafe, sai mutum ya dogara ga wannan falala, ai in dai ba ne wa Allah shirka shikenan Allah ba zai mun azaba ba, haƙƙi ne ma akan Allah ya shigar da ni aljanna. To amma kaga da yake tsarin annabta ne saddan lizari'a, sai manzon Allah ya ce wa Mu'az kada yi wa mutane bishara, saboda sai su saki na dafe, sai su tsaya akan wannan, kila kuma su dai suna saban Allah ta wani ɓangaren. Amma wayannan mutanen sun ba tsarin annabta, sun kirkiro falala ta ƙarya, sun gaya wa mabiyansu. To dole mabiyansu su ringa saban Allah, saboda azatansu suna da abin da zai wanke musu wannan zunubin. Shi yasa a gurguje za mu fara karanto wannan tarkon da shedan ya yi musu. Wannan littafin Ad-Durratul Kharida ne, sharhi na Al-Yaqutatul Farida na Sheikh Abdul Wahid An-Nazifi. Shi yayi Al-Yaqutatul Farida kuma yayi masa sharhi ya ambace shi da Ad-Durratul Kharida, sharhi na Al-Yaqutatul Farida. Kaga shi yayi kidan sa yayi rawarsa. To a cikin wannan shafi tsaya ka ji ladan yan Tijjaniya. Ladan yan Tijjaniya an ka duba cikin juz'i na 1, an gane juz'i na 1 shafi na 142, shafi na 142. Tsaya ka ji abin da Allah ya bawa yan Tijjaniya. Dole su saba wa Allah a wajen maulidi, dole su yi iskanci, saboda an kirkiro abu an gaya musu. Ga inda yake faɗi cikin shafi na 142 juz'i na 1 yake cewa sun maƙala sami'tu sayyidana radiyallahu anhu yaqulu yu'ti Allahu li ashabina thawabal anbiya'i qultu lahu thawabul a'mali aw thawabul martabati qala thawabul a'mali wal martabati qala radiyallahu anhu wa yusharuna yawmal qiyamati ma'al anbiya'i wal mursalina la fi ma'sharil ahwali qultu lahu wa hadha al khairul azim hasala lahum bisabab al fatih lima ughliqa aw bighairihi fasakata hunayhatan thumma qala min ajlina lillahi alhamdu wa lahul minna. Abin da yake cewa ya ce sa'an nan na ji Shehu Tijjani yana faɗi ya ce yu'tillahu li ashabina sawabal anbiya'i, ya ce Allah zai bawa ƴan ɗariƙan mu ladan annabawa. Yanzu da Allah ba dole ka saba wa Allah ba, ka samu ladan annabawa an baka. Dole ka fito kai gwatso a titi da sunan ibada, saboda kai din ladan annabawa Allah zai baka. Yace qultu lahu, sai na ce wa Shehu Tijjani sawabul a'mali aw sawabul martabati, ladan da Allah zai bawa ƴan ɗariƙa na annabawa, ladan aikin annabawa ne ko ladan matsayin annabawa za su samu? Kaga wannan tambaya aka yi wa Shehu Tijjani. Ƙara sai Shehu Tijjani ya ce sawabul a'mali wal martabati, da ladan aikin na annabawa da ladan matsayin na annabawa duk Allah zai bawa ƴan Tijjaniya. To shikenan tsaya ka ji yaya aka yi aka samu. Yace qala radiyallahu anhu, Shehu Tijjani dai ya ƙara cewa wa yusharuna yawmal qiyamati, su ƴan Tijjaniya za a tayar da su ranar alƙiyama ma'al anbiya'i wal mursalina, tare da annabawa da manzanni. La fi ma'sharil ahwali, ba wai a wannan farfajiyar inda ake tattara kowa ba, ake cikin firgici, ba a nan ba. A wani wajen sun ce wai suna ƙofar aljanna, wai suna jiran manzon Allah ya zo su shiga tare. Kaga yanzu fiyayyen halitta sun kai shi farfajiyar tashin alkiyama, amma su sun kai kansu ƙofar aljanna.
Wai idan manzon Allah ya zo sai su shiga tare cikin tawagar farko. Wallahi haka suka ce, kaga su sai na Abubakar da Umar da sauran sahabbai da suka yi jihadi duk gaba ɗaya ga 'yan Tijjaniya suna ƙofa aljanna, za su je su tarar da su. To kaga a nan an ƙaryata ayoyi da yawa. Allah maɗaukakin sarki yana faɗi, ya ce wa yauma nusayyirul jibala wa taral arda barizatan wa asharnahum falam nughadir minhum ahadan. Kaga Allah ya ce falam nughadir minhum ahada. Kaga wannan shi ake cewa annakiratu fi siyaqin nafi tufidul umum. Allah ya ce babu wanda za mu ƙyale, za mu tattara su gaba ɗaya. Amma Shehu Tijjani ya ce su mabiyansa ba za a tattara su ba. Haka Allah ya ce wa kullun atawu dakhirin, banda 'yan Tijjaniya. Haka Allah ya ce wa in kullun lamma jami'un ladaina mu'darun, banda 'yan Tijjaniya. Shi yasa suka ce lafi ma'sharil ahwali, su za a tayar da su ba a inda ake tattara mutane ba cikin firgishi. Suka ce suna ƙofar aljanna, sai manzon Allah ya zo sai su shiga tare. Yace qultu lahu, sai na ce wa Shehu Tijjani, wa hadha alkhairul azim. To Shehu Tijjani, wannan alkhairi mai yawa hasala lahum bi sababil fati'i lima ughliqa aw bi ghairihi, sun same shi ne saboda sababin salatul fati. Ka san fa salatul fati suka ce in kai guda ɗaya, man qara'a salatul fati'i lima ughliqa marratan fi umrihi wa lam yadkhul aljannata falyaqbil sa'ibaha inda Allah. Suka ce in kai guda ɗaya a rayuwarka kakab baka shiga aljanna baka cakumu wanda ya zo da salatul fati ɗin gobe alkiyama. Guda ɗaya. Yanzu dan Allah wanda ka bashi wannan, dan Allah ba ka ce ya je yayi iskanci ba, tunda ka nuna masa ya samu aljanna kafin ya je ranar alkiyama. To bayan an wa Shehu Tijjani tambaya cewa wannan alkhairin mai yawa sun samu ne sanadiyar salatul fati'i au bi ghairihi, ko sanadiyar wani abu ne, Shehu Tijjani zai ba da amsa fasakata hunai hatan, sai ya shiru wani ɗan lokaci, za a yi masa wahayi kenan ko shine mana. Kamar yanda sahabbai suka tambayi manzon Allah yaya za mu yi ma salati ko, sai da ya shiru. Sun maƙala ƙulu Allahumma salli ala Muhammad. To shi ma Shehu Tijjani gashi a nan da aka yi masa wannan tambaya sai suka ce fasakata hunai hatan, sai ya shiru wani ɗan lokaci jim. Sun maƙala, sa'an nan sai ya ce, eh, an gaya masa zai faɗi, sai ya ce min ajilina, ai saboda mu ne za su samu wannan abin. Walillahi alhamd, a'a lillahi alhamdu walawul minna, ai saboda su Shehu Tijjani ne. Dan Allah yanzu wanda kace yana da ladan annabawa, ladan aikin annabawa, bai yi aikin ba za a bashi. Ka duba irin jihadin da annabawa suka yi, wa'ansu an kashe su. Wa ka'ayyun min nabiyyin qatala ma'ahu rubbiyuna ko kuma qutila. Amma fa ka duba ka ga su Shehu Tijjani nan ladan annabawan za su samu. Ka duba annabi Nuhu, shekara 50,000 yayi yana kira zuwa ga Allah, to ladan ɗan Tijjaniya yana da shi, shi za a bashi. Ka dubi irin yadda manzon Allah ya gwagwarmaya, aka cire masa haƙori, aka yi masa rotse, amma ɗan Tijjaniya zai samu ladan, dan shi ma ai yana cikin annabawa ko sawabul anbiya'i ko ladan annabawa aka ce yu'tillahu li as, yaya wannan din yake, yu'tillahu li ashabina sawabal anbiya'i ai aka ce ko. Kaga manzo Allah ai yana cikin annabawan, eh sosai kuwa. Kaga to wannan kenan. Kaga yanzu dan Allah wanda kai masa wannan yaya bare saba Allah ba, yaya bare saba wa Allah ba. Sai wani abu wanda shi ma yana daga cikin abin da yasa suke taɓarɓarewa. Akwai wani ya kamata mu sa shi, akwai wani wanda ya ce fa shi zai mari mala'ika. Wallahi ya ce mu za a raina, mu muna ‘yan Tijjaniya, za a yi mana tambayar kabari, sai ma an tarar da mu cikin kabarin. Ai me shi mala'ikan kama mare shi, amma tsaya na sa su ji kada su ce mun musu sharri.
Tsaya mu sa. To wannan maganar da ya faɗi, shewunansa ne suka ɗora shi a kai. Wallahi su suka ce ba za a yi wa 'yan Tijjaniya tambayar kabari ba. Kaga wannan abin ya kai shi ga maganar zai maru mala'ika. Gashi za mu ɗan sa ya yi bayani. An jona wannan, ina jin zai yi.
Da Shehu Ibrahim ke jan wani bawan Allah ya zo ce min don Allah yana so ya koyi wani abu. Wai an ce in ya kai kabari an tambaye kamar rabbuka, wane ne ubangijinka, ma dinuka, man rasulu. Tambaye su, na ce a'a, ba dai dan tarikar Tijaniya ba. Na ce duk wani mala'ika da dai zo ya tambaye ka kana dan tarikar Tijaniya, Allah ya zo da Shehu Ibrahim ke jan ku. Wani bawan Allah ya zo ce min don Allah yana so ya koyi wani abu. Wai an ce in ya kai kabari an tambaye kamar rabbuka, wane ne ubangijinka, ma dinuka, man rasuluka, wanga duka an zo a tambaye su. Na ce a'a, ba dai dan tarikar Tijaniya ba. Na ce duk wani mala'ika da dai zo ya tambaye ka kana dan tarikar Tijaniya, man rabbuka, wannan mala'ika bai da kunya, wannan mala'ika bai da kunya. Na ce ko mari sai ka kashe shi da mari. Da ya duba idon mu, mu ne ake yi ma wannan tambaya, mu yan tarikar, mu ne wanda ake ma wannan tambaya, man rabbuka, man rasuluka, mu irin mu. Ala fakharan, ba fariya muke ba, amma wallahi alhamdulillah mun gode. Alhamdulillah saboda mun samu Shehu Ibrahim. Mun samu Shehu. Wallahi alhamdulillah mun samu Shehu Ibrahim ya ishe mu. Mu da zuwa tambaye mu man rabbuka, wane ne ubangijinka, wane ne annabinka, wai cikin kabari. In ma an iske mu ma cikin kabari, wani magana shehu mun shiru. In ma an binne mu kuma a zuwa iske mu cikin kabari. To duka ba komai ba ne, albarkan salatul fati ne kuma albarkan Shehu Ibrahim ne. Kusan wanga.
To kaga wannan ya ce zai mari mala'ika saboda shi yana ɗan ɗariƙar Tijjaniya ba a yi masa tambayar kabari. To shewunansa ne suka faɗi. Gashi na cikin Addurratul Kharida, sharhi na Al-Yaqutatul Farida na Sheikh Abdul Wahid Nazifi, cikin juz'i na 1, mujalladi na farko, shafi na 102. Tsaya mu karanto inda Shehu Tijjani ya faɗa haka. Gashi nan inda yake cewa, yace huwa sallallahu alaihi wa sallam kafani al-hudura ma'a ashabi inda al-mauti wa inda su'al al-malakaini fil qabri ففرح الحاضرون بهذه البشارة العظيمة. Yace huwa sallallahu alaihi wa sallama, shi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, kafani al-hudura ma'a ashabi inda al-maut. Wai manzon Allah ya ɗauke masa zuwa zai zo, wai manzon Allah zai zo a wajen 'yan Tijjaniya yayin mutuwarsu. Manzon Allah zai zo. Duk wani ɗan Tijjaniya idan zai mutu manzon Allah ne zai zo. Shine kafanil hudura ma'a ashabi inda al-maut wa inda su'alil malakaini fil qabri. Hakan nan yayin tambayan mala'iku guda biyu manzon Allah zai zo. Shi ɗan ɗariƙar ba za a yi masa tambaya ba, ana zuwa za a tambaye shi man nabiyuka, to ga annabin, kaga ai shi kenan. To kaga wannan magana ita ce ta ɗibi wancan yace zai mari mala'ika. Dan Allah wa ya sa shi ya saba wa Allah? Ku ce shehu mana ko dai shine. Kaga shehu ya sa shi ya saba wa Allah. Ciyaman ne ya sa shi ya saba wa Allah. To kaga wannan kenan. Sa'annan abin da zai ƙara baka takaici, Shehu Tijjani ya ce duk abin da 'yan ɗariƙa suka yi, ko menene wannan abin, kowane irin zunubi ne, kowane irin laifi ne, ko menene, in dai kai kana ɗan ɗariƙa to zai shigar da kai aljanna. Yanzu duk masu iskancin nan a wajen maulidi, 'yan ɗariƙan nan masu rawa da 'yan mata gaba ɗaya shehu zai kai su aljanna. Ga inda shehu ya faɗi cikin Jawahirul Ma'ani wanda yake da amish na Kitabun Rima, juz'i na 2, shafi na 176. Zan sa shi sosai kwamana za a sa a karam kallawo da wai so nake sai na zo gurin cakudawa. Sai in sa. Ga inda Shehu Tijjani ke cewa laysa li ahadin minar rijali Ay yudkhila kafata ashabihi aljannata bighairi isabin wala iqabin walau amilu min adh-dhunubi ma amilu wa balagu min al-ma'asi ma balagu illa ana wahdi. Shehu Tijjani ya ce laysa li ahadin min ar-rijali, babu wani daga cikin waliyai da yake da dama, da yake da iko, an yudkhila kafata ashabihi aljanna, ya shigar da dukkanin mabiyansa aljanna, ba wanda yake da iko cikin waliyai aljanna fa bi ghairi isabin wala iqabin, ba tare da uquba ba, ba tare da isabi ba. Yanzu dan Allah ka duba lokacin da manzon Allah ya gaya wa sahabbai ya ce uridat alayya al-umam fara'aytu an-nabiyya wa ma'ahu ar-ra'd wan-nabiyya wa ma'ahu ar-rajul war-rajulan wan-nabiyya wa laysa ma'ahu ahadun idh rufi'a li sawadun 'azimun fa dhanantu annahu ummati faqila li hadha Musa wa qaumuhu fa idha sawadun 'azimun faqila li hadhihi ummatuka wa ma'ahu 70,000 yadkhuluna al-jannata bighairi hisabin wala iqabin thumma na'ada fadakhala manzilahu fakhada an-nasu fi ulaika فقال بعضهم لعلهم الذين صعبوا رسول الله وقال بعضهم har dai zuwa dai ƙarshen hadisi. Da manzon Allah ya faɗi wannan hadisin ya ce akwai mutane 70,000 da za su shiga aljanna babu hisabi babu uquba. Manzon Allah ya faɗi, ya tashi ya shiga gida, sahabbai suka ringa cankekeniya. Wa'ansu suka ce a la'allahum alladhina sa'ibu rasulullah, ta yi wa'annan 70,000 ɗin da za su shiga aljanna su ne sahabban manzan Allah. Wa'ansu suka ce la'allahum alladhina wulidu fil Islami, ta yi 70,000 ɗin nan su ne wanda aka haife su a cikin musulunci, walam yushriku billahi shay'a, ba su taɓa wa Allah shirka ba. Bayan haka manzan Allah ya tashi ya shiga gida, sahabbai suka ringa canki in canka kowa. Sai manzon Allah ya fito suka bashi labari, sai ya ce humul ladina la yastarquna wala yaktuhuna wala yatatayyaruna wa ala rabbihim yatawakkalun. Har a ƙarshe Ukasha ya tashi ya ce ya Rasulullah ud'u Allah an yaj'alani minhum, ya ce anta minhum. Thumma qama rajulun akhar fa qala ya Rasulullah ud'u Allah an yaj'alani minhum, fa qala sabaqaka biha Ukasha. To ka duba fa, amma a nan aka zo aka ce gashi Shehu Tijjani zai shigar da duk 'yan ɗariƙarsa aljanna babu isabi babu uquba. Kuma fa ba wai wani aiki fa suka yi ba, kawai saboda shi Shehu Tijjani. Amma ga sahabbai da aka faɗi 70,000 ɗin sai suka hararo waɗanda ba su yi wa Allah shirka ba, sai suka hararo sahabban manzon Allah da suka yi jihadi suka ciyar da dukiyarsu. Su ma a tsakankaninsu akwai bambanci. La yastawi minkum man anfaqa min qabl al-fath wa qatal ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'd wa qatalu wa kullu wa'ada Allahu al-husna. Amma nan ga 'yan ɗariƙar Shehu Tijjani, shi zai shigar da su aljannar kuma babu uquba babu isabi. Yace babu wani walihi da zai wannan. Ba a nan gizon yake saƙan ba. Sai ce walau amilu min adh-dhunubi ma amilu, ya ce ko da sun aikata da abin da suka aikata na zunubi. Wannan ma ɗin nan tana daga cikin alfazul umum, an gane, tana daga cikin alfazul umum, wato lafiza wanda suke na umumi. Yace walau amilu, ko da sun aikata ma dukkanin abin da suka aikata mina zunubi na zunubi. Kaga ko da sun fito titi sun yi iskanci, ko da sun shiga ɗaki a daren maulidi sun yi iskanci, walau amilu mina zunubi ma amilu, ya ce duk abin da suka aikata na zunubi. Yace wa balagu minal ma'asi ma balagu, ya ce ko da sun kai duk yanda suka kai da saban Allah, ya ce illa ana wahadi, sai ni kadai Shehu Tijjani, shi kadai cikin waliye zai wannan. Kai ba nan ya tsaya ba, ya ce wa wara zalika mimma zakara li fihim, kai akwai wanda yake koma bayan wannan daga cikin abin da wai manzon Allah ya gaya min game da 'yan ɗariƙar Tijjaniya. Wada minahu sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah ya lamunce ya ce amrun lahum, ya lamunce gare su amrun, akwai wani al'amarin ma la ya illu li zikiruhu, wanda baya halatta da ambace shi.
Kaji fa zaka shiga aljanna babu hisabi babu uquba. Wai bayan wannan ma akwai wani shi ma bai alatta ya ambata ba, wala yura, kuma ba a ganin wannan abin, wala yu'rafu, ba a sanin sa illa fil akhirah, sai dai a ranar alkiyama. Yanzu dan Allah wanda aka sawa wannan abu, da Allah ba dole ya saba wa Allah ba. Dan Allah tun kana da rai an nuna ma kai dan aljanna ne. Ka duba koyarwar manzon Allah ya ce wa Mu'az la tubashshirhum fayattakilu. To kaga ba dole su iskanci ba. Akramaka Allah, na ji kana cewa lokaci fa.
A ka cinye naka yanzu saura namu.
Na cinye nawa saura naku, to ba matsala, zan yi in karasa a gurguje. To sannan sai wani abu kuma, ka san wa'ansu sukan zo su ce a ai wannan cakuɗe ne yadda ake maza da mata a wajen maulidi ba koyarwar mu ba ne, wa'ansu 'yan iska ne suke yi. Kai in ka faɗi wannan an cire ka daga cikin halara. Dan waliyai ne suke cakuɗa maza da mata. Malam Muhammad ya yi ishara dangane da wajen, amma zan karanto ɗaya bayan ɗaya, harfan bi arfin, lafzan bi lafzin, kada wani ya zo ya ce ƙarya muka yi musu. Cikin wannan littafin na Oga Alhaji Ibrahim, Alhaji Ibrahim, a shi wannan aba shine ciyaman ɗin ba ko a
Sakatare janar.
To shek ai yayi wa shi ɗayan ma juyin mulki, dan na ji yanzu kawai ni zancen sa ma na ji ana yi, ai yayi wa ɗayan juyin mulki, yayi ku. To a cikin wannan littafi na Kashiful Ilbasi, in ka je cikin shafi na 77, tsaya ka ji yanda wani waliyi yake cakuɗa maza da mata. Nan ne nace idan na zo nan gaban nan zan sa wata wallahi ta faɗi, ta je maulidi kawai ta ga ana ta rungume-rungume, ta shigo aka ce a taɓa hadiya kaza kaza, ta ce wa iyazu billahi. Wallahi wayannan mutanen ba sa son gyarawa, ƙarya suke. Lokacin da wannan baiwar Allah ta ga abin da ya saba wa hankalinta, ana taɓa-taɓa cewa hadiya a wajen maulidi fa, sai abin ya firgita ta, sai ta zo social media, ta zo Facebook, ta kafa kyamararta, ta sa wayarta ta yi bayani. Wallahi da aka kwana biyu sai aka janyo ta ɗaki, sai aka kai ta wani feji, sai aka yi mata wayo, sai aka zo aka ringa dabaru, aka ringa lallaba ta, ana caccanja abin, saboda ta gani ta faɗi gaskiya. Tsaya mu sa ta kuji yanda ta faɗi. Haka wallahi suka ringa taɓa-taɓa a wajen maulidi. Sannan sai mu ga waye ya koya haka, shehunai ne.
Assalamu alaikum. Barkamu da safiyar Juma'a. Fatan kowa ya tashi lafiya. Allah ya sada mu da alkhairin da ke cikinsa, sharrin da ke cikinsa Allah ya tsare mu da shi. Jai Muhammad Ahmad Muhammad Rasulullah. Akwai wani abu da yake faruwa a cikin ɗarikatul Tijjaniya, wanda abin ya daɗe ban taɓa experiencing abin nan a rayuwa ta ba sai 2014, maulidin ƙasa a Gombe. Na da bai zan je maulidin ba saboda ban da wa'inda zan tafi da su in group. Sai daga baya sai na zo na yi shawara, na ce kawai let me go. Lokacin da na shiga Gombe, dare ya yi kusan 1:30 na dare saboda hold up ɗin da ke hanya. So sai irin muka yi waya da wasu, sai suka ce mun, "Ai Maryam, mun shigo tun ɗazu, muna gidan annabin Gombe." Sai na ce, "Annabin Gombe?" Aka ce eh. Sai na ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." So yanda irin ni na je gidan na same su, duk wanda ya zo sai in ga an rungume shi, an yane ni ma an to za a rungume. Na ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," saboda mutumin dattijo ne, ga gemu ga komai. So I was scared irin. Sai na ce mishi, sai ɗayan ya kira shi, su ba su sani ba Fulatana ba ce. Sai ɗayan sai yake ce mishi da Fulatanci, "Kai, ai ba kowa ba ne yake cikin wannan tafiya, ai bai kamata da ka ga mutum baka san shi ba ka je ka tunkare shi." Sai na kira wani sha'iri, ba zan kama sunan shi ba. Sai na kira shi, sai na ce mishi, "Ni fa gani ina guri kaza." Sai dinga mun dariya, sai ce, "Ke dama baki sani ba?" Sai na ce, "Wallahi ni ban sani ba." So da na ce mishi ban sani ba, sai ya ce ina ina, sai ne mishi kwatance inda nake, sai ya ce min to bari zai zo. Ana cikin haka sai ga wasu 'yan Kaduna sun zo. So muka zauna dai aka yi tafira haka, ko bacci ban iya yi ba.
First in the morning ni na fara wanka, muka bar gidansu. Da muka je sai na ga irin wannan ya kama maman wannan, wannan ya rungume maman wannan. So a lokacin ma akwai wacce ita ta zo daga Kaduna, amma sai wai mijinta wai ya ce ma shi wannan wanda suke kiran annabin Gombe cewa ga matar shi nan yayi duk abin da zai yi da ita. So da safen sai na ji Bafulata nan sai tana ci ma gidan da muke, sai matar shi sai take cewa ita fa wannan haƙidan nashi ya ishe ta ya ɗauko matar wani da aure ya kwanta da ita a gabansa. Irin ita ba za ta ci gaba da irin wannan rayuwar ba, dan dai da Fulatanci dai suna ta maganan su. So da muka fita sai na samu wasu, sai nake ce musu da Allah ne irin wannan abin a ce annabin Gombe, Allahn Kaduna, Allahn wannan garin, Allah. Sai na ce to ni ban san irin wannan abun ba. So sai irin sai wasu su ce wai ga mamana a taɓa hadiya. Na ce to, sai na kira wani sai ya fara gaya min wai a'a, a cikin ɗarika ne wasu suke fita su zama 'yan haƙiƙa. Sai na ce to inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To yanzu dan Allah, dan Allah, ba dai addinin mu ba ne. Wani addini ne ya ce ki fita ki tafi Gombe wai kin je maulidi cikin dare, hakki da 12 dare, kuma 1:30 tace ko kaji ko 1:30? Da Allah waye saki? Sannan kuma wai tace akwai wata tawaga da take jira wai su tafi tare, kuma su wa'annan dai ka san dai ba wai muharramanta ba ne. To yanzu muƙaddara ta je, abin da ya faru ya faru, amma da Allah suwaye suka dora ta akai? Shehu ne ko? To wannan littafin Shehu Ibrahim ne, Kashiful Ilbas an Faidatul Khatimi Abul Abbasi. Akwai waliyan da suka fara iskancin nan na cakuɗa maza da mata, kuma da aka yi musu inkari sai suka cire wa mai shi imani. Gashi cikin shafi na 77 Shehu Ibrahim ya kawo yake cewa ثم قال وأخبرني شيخنا الشناوي أن شخصا أنكر حضور مولد سيدي أحمد البدوي. Yace wai shehun mu Ashanawi ya bani labari cewa anna shakhsan, lalle wani mutum, ankara, yayi inkari, yayi musu, yayi jayayya na me? Hudura maulidi Sayyidi Ahmad al-Badawi. Ya ce a daina zuwa gurin maulidin Ahmad al-Badawi. Wani mutum ya ce a daina zuwa gurin maulidinsa. Daga faɗin haka fasalaba imanahu, kawai sai ya cire masa imani. Daga cewa fa a daina zuwa gurin maulidinsa, maulidin kuma ba wajibi ba ne ko, kawai daga cewa a daina zuwa, to ko cewa kai a daina yin maulidin gaba ɗaya a cire ma imani, an sai dai a baka lada. To amma wannan ana yin yana yin hakan sai aka cire masa imani, shine fasalaba imanahu. Yace falam takun sha'aratun minhu tahinnu ila al-islam. Yace kai daidai da silin gashi ya fita daga cikin musulunci, kaka baya komawa, wato ya raba shi da imanin gaba ɗaya. Shehu Ibrahim ya ce fastaghasa bi Sayyidi Ahmad, sai ya nemi istigasa, ya nemi agaji da wannan Sayyidi Ahmad din. Faqala, sai wannan wanda ya cire imanin waliyin sai ya ce bi sharti Allah ta'uda, da sharaɗin ba za ka ƙara ba fa. Zan dawo ma da imaninka amma da sharaɗi ba za ka kuma ba. Eh, ɗan kidnapping ne amma na imani ko? Eh, ai yafi illa wannan. Eh, tabbas yafi wancan illa. Sai ya ce bi sharti Allah ta'uda, ya ce da sharaɗin ba za ka ƙara ba, zan dama da imanin naka. Faqala na'am, sai ya ce ya yadda. Shehu Ibrahim ya ce faradda alayhi sauba imanihi, sai ya koman masa da tufafin imanin nasa. Thumma qala, sa'an nan sai ya ce da shi bayan ya mayan masa da imanin da ya ƙwace. Thumma qala, sa'an nan sai ya ce ma za tunkiru, to me kake inkari? Eh, bayan ya da masa da imanin da ya ƙwace. Eh, sai ya ce so a tabbas wallahi haka ne, kaga bai kamata a ce ai bai sani ba ko? Yawa yanda yake ai wali sun ce ai yana kallon yanayin muridi da halayensa, kaga ai bai kamata ba. To amma wai sai ya tambaya, sun maƙala, sa'an nan sai ya ce ma za tunkiru, sai ya ce to me kake inkari?
Qala, sai shi wannan muridin da aka ƙwace wa imani sai ya ce ikhtilatur rijali bin nisa'i, ya ce cakuduwan maza da mata. Kaga idan aka ce ikhtilat shine jiki ya shiga jiki, gaba ta shafi gaba, shine dukhulu shay'i fi shay'i. A samu wato akram kallahu, akram kallahu, shine ikhtilat, shine kwanji ya shafi kwanji, jiki ya shiga cikin jiki. To haka yake a wajen maulidin. Da ya tambayi wanda ya ƙwace wa imanin ma za tunkiri, me kake inkari? Ƙara sai ce ikhtilatur rijali bin nisa'i, ya ce cakuɗa maza da mata. Bayan ya faɗa ka me ya ce? Sai ya ce faqala Sayyidi Ahmad, sai wannan Sayyidi Ahmad din ya ce zalika waqi'un fi tawafi. Ai wannan cakuɗa maza da matan yana afkuwa a dawafi, ai yana afkuwa a dawafi. Walam yamna min wa ahadun, kuma ba wanda ya hana. Kaji fa hujjarsa shine ana cakuduwa a dawafi, kuma ƙarya ma yake, ƙarya ma yake. Sa'an nan yanzu dan Allah, imanin wanda ya biya kuɗin jirgi, wani sai da ya tara ya tara ya tara ya tara sannan ya tafi, da kuma imanin wanda ya je gurin maulidi, dan girman Allah ɗaya ne? Ai wannan in dai musulmi ne bai kamata a yi masa tunanin zai yi zina ba ko ma zai ji daɗi, saboda ƙarfin imanin nasa sai da ya tara dukiyarsa, kuma ya sani Allah ya gaya masa fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil Hajj, ya san da wannan. Amma shi wajen maulidi kamar yadda aka ce babu abin da yake bata shi, shi ba a bashi ka'idodi ba, awon igiya ne kawai. To yanzu dan Allah da imanin wancan da imanin wannan ɗaya ne? To amma wai hujjarsa ana yi a tawafi, kuma sannan tawafi Allah ne ya ce wal yatawafu bil baitil atiq, amma shi kuma maulidi fa babu ko? A an ce wai qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi zalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Nace fa kaga a nan ayar in ka ɗauke ta, to wallahi zaka canja wa maulidin hukuncin da kuka bashi. Dan in kace fa bi zalika falyafrahu, to fi'ili amri ne, kuma menene al'amru yufidul wujub. Yanzu da abin da zaka fitar, ko wa'ansu sun ce yufidul isti'bab a wani zancen, amma zance raji'i shine al'amru yufidul wujub. To in kace fa bi zalika falyafrahu fi'ili amri ne, yanzu kana cewa maulidi wajibi ne, kaga ka saba wa ijma'in duniya na masu hankali. Sa'annan in ma ka ɗauka cewa al'amru yufidu listi'bab fa bi zalika falyafrahu mustahabbi ne maulidi, to ƙarya ne cewa akai bid'a ne. Sai dai ma wani in yana so yayi dabara yayi sai ya ce hasana. Nan ma kuma Shehu Ibrahim ya ce babu ko? Shehu Ibrahim ya ce babu ita. Yace wal aqu anna lafazatal kulli fi hadha al hadisi wa fi kulli hadisin warada bi ma'ana wa ala haqiqatiha. Yace wa qismatul bid'ati ila al aqsam al mazkurati wa ila al hasanati was sayyi'ati laysa alaiha atharatun min ilmin. Yace li'annahu lam yarid hadisun warada fi hadha al bab. Kai ya ce kai wala ra'ihatul qismati qattun. Yace kanshin rabawan ma akwai kyakkyawa akwai, ya ce tun daga sahabbai ba a taba samu ba, ba a jiyo kanshin ba ma. To kaga kenan shi yasa jahili ne zai tsaya kafa hujja da waccan ayar. Kaga dai yanzu nan mu'allil shari shine Ahmad al-Badawi, yana cakuɗa maza da mata a wajen maulidi. Wani ya ce a daina zuwa ya cire masa imani, akai da wajewa zai dawo masa da imaninsa, amma ba zai ƙara inkarin ba, ya yadda. Bayan ya da masa da imanin ya ce ma za tunkiru, me kake inkari? Ya ce ikhtilatur rijali bin nisa'i. Ya ce a wajen maulidinka kana cakuɗa maza da mata. Sai shi kuma ya ce zalika waqi'un fi tawafi, ai ana yi a tawafi. Walam yamna minhu ahadun. Yanzu dan Allah wani ya ƙara zuwa ya ce mana wai Ai wa'annan da suke iskanci a wajen maulidi ko wajen takuta, shehunanmu suna tsawatarwa. Ga Shehu Ibrahim ya kaya ce waliyai ma sun yi, gashi a cikin littafi mun karanto waliyai ne suke yi, suna yin ma karama bayan sun yi, tunda suna cire imani. Yanzu dan Allah yaushe za ka yi inkarul munkar a ce wai an cire ma imani dan an raina ma hankali? Umarnin Allah fa kabi, kuntum khaira ummatin fa ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tan'auna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Amma an yi an cire imani, kuma Shehu Ibrahim ne ya faɗi. Kaga wannan kenan a gurguje, na san lokaci yayi ko? A to shikenan, wallahi na bar shi aka ai ko yanzu ko yanzu sako ya je. Assalamu alaikum Sheikh.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Sheikh Muhammad Sani, Sheikh Muhammad Sani Alkanawi, likitan mahaukata, Allah ya saka da alkhairi. Baya buƙatar sai an mai wata abin nan ko, amma akwai wata gaba da nake so in muku ishara akan ta a cikin bayanan shi guda biyu. Gaba ta farko, ya karanto Malam Muhammad Sani Zaria ma ya karanto mana irin yadda shehunai da larabci suka ya bayanin cewa duk zunubin da kai, in dai kai dan Tijjaniya ne, kai ruwa ta sha. Wannan ya ba su lasisin suke abin da suka ga dama. Mu ma da Hausa ana yin wannan abin nan din, ana sauƙaƙa wa mutane a yarje musu. Akwai wata zawiya daga cikin zawiyoyi a Kano, ba kama suna, wanda ya halarci wannan zawiyar ya san akwai wani yare na 'yan zawiyar da zaka je har ɗoki ake ana Allah Allah, an baka gatari, an baka gatari. Kun san me gatari? Ba gatarin saran ice bane ba fa, gatarin saran zunubi ne. Wani zikiri ne za a baka da wani adadi. Idan kai wannan zikirin to dole ba sai ka je ka yi manya-manyan sako, saboda in baka yi ba shi sako yake ci manya, in bai samu abinci ba ladanka zai je ya zaftare maka. Saboda haka dole in kai wannan zikirin ma dole ne sai ka je ka yi manyan zunubi. In baka yi ba kuma ladanka zai zo ya sara. Shine gatarin. Kaga kuwa wanda aka bashi gatari ai sai abin da ka gani. A wani ya tambaya wai dangane da bayanin da Malam Muhammad Sani Zaria yayi na biɗa da waye biɗa hasana da aka ce babu. Yace to ai suna magana akan microphone. Microphone kuna amfani da lasifika, annabi yayi? Karmakallahu, da sallar da aka yi da microphone da wacce aka yi ba microphone, wacce ta bulada? To wa ya faɗi ladan yin sallah da microphone ne? Wa ya ce tana cikin wani addini? Annabi ba cewa fi amrina hadha. Ku riƙe wata ka'ida, duk wani abu da aka kirkiro a duniya gaba ɗaya, imma dai an kirkiro shi li'adatin aw li hajatin aw li zinatin aw li ibadatin, ɗayan hudun nan ne. Ko an kirkiro shi ne li hajatin, don wata buƙata, buƙata ce ta sa an yi yawa a wannan masallacin sai aka samu microphone don sauti ya kai wa na baya, ba shi da wani lada, buƙata ce ta sa. Akwai abin da aka kirkiro shi mai lizinatin, dan ado, wani zai ɗan yi kwalliyarsa ya ɗan samu zanna bukar, waye zai ce ga ladan zanna bukar da ladan dara da ladan waye? Ado ce. Akwai abin da aka kirkiro shi li'adatin, al'ada ce. In ka je garin Inyamurai sai ga namiji ya ɗaura zani, in ka zo nan kuma ba al'adar mu bace. Yawwa. Sau da haka akwai abin da aka kirkiro kuma li'ibadatin, dan ibada. To anan ne muke cewa duk abin da aka kirkiro li'ibadatin, dan ibada, in an yi akwai lada, to kayi zunubi, ba ka da lada sai zunubi. Saboda kana cin gyaran manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Ka ce annabi bai isar ba, kai kana so ka cika isarwar yanzu. Ina fata an gane. Ko maganar da malam ya kawo ɗazu, ta maganar da su shehun suke cewa kowa Allah ne, wannan abar fa ta shigo cikin mawaƙanmu na Hausa, wasu suna yi sun sani, wasu suna yi ba sani ba.
A gashi nan wani mawaki ba kama suna yake cewa la ilaha illallah Allah la huwa illa huwa Allah. Ko ba ku san waƙan nan ba? A in kai baka san me ake nufi da la huwa illa huwa ba, sai wanda ya shiga cikin abin zarwancan su ne. La huwa illa huwa, babu shi sai shi. Wannan ba shi ba ne, shi ne. Ba malam Sani ba ne, Allah ne. Shine la huwa illa huwa din. Suna da shi da yawa. Wannan maganar da aka ce annabin Gombe da aka karanto yanzu, iyazan billah, halara ce ta annabta ai, wanda mun yi bayanin ta, mun fara bayanin ta a cikin bayanin tarbiyya ko. Halara ce ta biyu ta annabta da zaka kai, wanda zaka ringa ganin kowa a matsayin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To wannan kuma shi annabi ne ya fara shiga wannan halarar ya zama Allah, shi da Allah suka zama abu ɗaya. Shi ma ai wani mawaki a nan Kano da Hausa yayi ai, shi ma ba kama suna ko, sai yake cewa me? Ka zama shi, shi ma ya zama kai, ka tafi a shi, shi ma ya tafi a kai, ka narke a shi, shi ma ya narke a kai. Ko ba yi ba ne? A'a. To da abin yana nan, amma dai duk sun fito muku da abin, kun ji daga inda aka samo waɗannan abubuwan. Sai an zo inda za mu fito muku da wannan a zama kafin a ƙare wannan zama goman, inda za ka ji ga abin a larabci gashi a gida mu kuma da Hausa. A danna su faɗa. Yanzu ni na biya, watakila wani ya ce a ba faɗa su kai ba, sai a danna su biya kamar yadda yanzu ake danna mana. Allah subhanahu wataala ya tsare mana imaninmu. Saboda haka ƴan uwa, wallahi ba dan wai ƙiyayya bace ko gaba ta sa ake wa'innan abubuwan, so muke a gudu tare a tsira tare. Ku gane mutanen nan wallahi ƴan fashin addini ne. Sun ɗauke mutane daga koyarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, suna mai da mutane kan koyarwar su da shaidan ya musu abin nan. Shi yasa ku duba duk tun daga farkon Jawahirul Ma'ani zuwa ƙarshe, zaka ji Shehu Tijjani maganar da yake yi ba magana ce ta abu Allah abu manzan Allah ba, magana ce ta ni ana ana. Duk an karanto kuna ji ana ana. Mu kuma Ahlus sunna kullun cewa muke me? Abu Allah abu manzan Allah. Ba wani Ahlus sunna ka taba jin sanda ka ji malam Kakisu ko Alkanawi ko malam Adam sun ce abu Sheikh Jafar? Ka taba jin inda suka ce abu Ibn Taymiyya? Ka taba jin inda suka ce abu Muhammad ibn Abdul Wahhab? Wa suke cewa abi? Manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama. Saboda shi kadai Allah ya ce wa in tudi'uhu tahtadu, amma su sai dai su ce abu Shehu Tijjani. An yi wa annabi kishiya. Shi yasa wani yana cewa wai mun yi magana, mun yi wani bidiyo, ya ce wai mu yanci da addini, ana zuwa a sa kwando da hula a masallaci. Wallahi muna sa kwando a masallaci da hula, amma cewa muke me? A taimaki addini, laspika ta lalace wai. Amma ka buɗe Jawahirul Ma'ani, za mu zo inda za mu buɗo gurin a Jawahirul Ma'ani da Kashiful Ilbas da Jawahir Rasail, ka ji inda Shehu shi bayani yake yi dan ya ɗauko hankalin mabiya akan su bauta masa, su ɗebo dukiyarsa su kawo. Yana faɗan falalar duk wanda ya hidimta mana ko ya ba mu abinci muka ci, aljanna ce, babu hisabi babu hukuba. Me ya kai wannan ci da addini? Wai annabi ne ya gaya mai wannan. Allah mun ce maka duk wanda yake ƙaunarka da wanda ya maka hidima ya ba kawo dukiya ya narka a cikinka da wanda ya baka abinci ka ci, da Allah me yafi wannan ci da addini? Mu muka ce a gina mana masallaci, kai kuma ka ce kai za a bawa abinci. Mu muka ce a kawo ƙur'anai, kai kuma ka ce a'a ni za a yi wa hidima. Mu muka ce a yi wa addini hidima, a je a gina rijiyoyi da masallatai a ƙauyuka inda ba su da ruwa, kai kuma ka ce ni ana ananiya. Dan Allah da mu da kai waye danci da addini? Kan na cika ku da dogon abin nan, Malam Adam Abdallah ya zo yana ta zazzara ido saboda me? A tsorata shirka da bid'a. Saboda ita bid'a da shirka ba ta son sako-sako, ba ta son a ringa wangale mata baki ana dariya. Shi yasa tafi son irin su Malam Adam, wanda ko duka ne dai kana gani ai da kima zai ba da shi. Da kima kima naushinsa ba irin na ba ne dan firid ɗin nan. Saboda haka zai sa dantse na hujja ya dan yi ɗauraya ko a cikin maganganun Sheikh Muhammad Sani Zaria da maganganun Sheikh Muhammad Sani Alkanawi. Sannan ina tsammanin shi zai ba da saƙon Dr. Abdallah ko? To Sheikhul Akbar ne zai bayar? To zan baka minti kaza sai ka isar da ɗan ɗaurayar da za ka yi a cikin maganganun waɗannan malamai guda biyu.
Malam, Allah ya datar da kai.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمد عبده ورسوله وخيرته من خلقه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى سائر الأنبياء أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد المجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم في العالمين إنك حميد المجيد. Wannan salatin ya fi salatin Shehu Tijjani. Wannan salatin ya fi wanda yake cikin Jawahirul Ma'ani. Salatin manzan Allah shine salatin da yake sama da salatin kowa, saboda annabi bai taba ƙarya ba, amma duka shehuna sun ɗana. Qur'ani ya gaya mana annabi bai taba ƙarya ba, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Amma dukkanin wani shehi in dai dan adam ne ya taba zuki ta malla a rayuwarsa. Sai dai muna roƙawa mu kanmu da muke raye yanzu Allah ya fe mana, su kuma tunda sun mutu su za su sanya ya Allah, Allah ne zai sanya zai yi da su. Farko ni ta'aliki zan yi, ba lacca zan yi ba. A magan a haƙiƙanin gaskiya wallahi malaman nan guda biyu kowa ya ba maudu'in nan haƙƙinsa. Ko yanzu aka tashi sun yi abin da ya kamata. Kuma wannan ma sa'a aka ci Sheikh Malam Lawan Turayen, malamin Inyas da malamin Tijjani baya nan, da yana nan da kun sha bayanin da ya fata. Domin wannan mu almajiransa ne, ƙannansa ne. Allah ya saka Malam Lawan da alkhairi. A gurguje ba zan ɓata lokaci ba a karmakalla. A Ibn Taymiyyah ya rubuta littafi, saboda na ji masu bayani suna cewa waliyai waliyai waliyai, suna barin maganar a haka. Waliyan nan fa na shaiɗan ne, ba waliyai ake magana na Allah ba. Shi sa ya rubuta maka Al-Furqan baina awliya'ir Rahman wa me wa awliya'ish shaitan. Wali bin musulunci yake sak, kamar yadda malaman mu suke cewa sunna sak, bid'a sam. Ya ayyuhal ladhina amanu dukhulu fi silmi madha kafatan. Sai Allah ya ce me? Wala tattabi'u khutuwatish shaitan. Kamar mai tambaya ya tambaya, wai mai khutuwatish shaitan, me siratul mustaqim? Siratul mustaqim manzo Allah ya gaya ma da a bakin sa mai tsarki da yake cikin Qur'ani. Allah ya ce wa anna hadha sirati mustaqiman, ita ce sunna, fattabi'uhu. Sai aka ce mai wala tattabi'u subul, me za su yi muku? Fatafarraqa bikum an me? An sabilillah, an sabilihi. To a nan sai mu dawo mu kalla, ashe duk wanda ya bi kitabu wa sunna ya bi sunnarwa. To as-subul ɗin nan idan yanzu za mu fara ƙirga, yanzu dai bari mu je wacce ce dariƙar annabi. Alaikum bi sunnati, sallu kama ra'aytumuni, khuzu anni. Wannan ita ce sunnar annabi. To amma da kaji an ce Tijjaniya, jingina take zuwa ga Tijjani, Qadiriyya ko mata take zuwa ga Shehu Abdul Qadiri, Shazaliya Shehu Shazali, Arusiya ban ma san sunansa ba, Allah ya sa kan da sani. Kun fahimta ko? To duk wa'annan su ne subul ɗin da Qur'ani yake magana akai. Shi yasa manzo Allah da ya tashi, Imam An-Nawawi ya kama a cikin Riyadus Salihin, manzo Allah sai da ya ja layi da zai fassara wannan ayar, sai ya ce wannan dogon layi shine tafarkin Allah da manzansa. Sai fa khatta khututan yaminan wa shimalan, sai ya ce kun ga wannan layukan, a kowanne akwai wani jagora na shedan da yake kira zuwa ga wata ɗariƙa. To duk ɗariƙar da kaji an sa mata sunan wani shehi, ita ce manzo Allah ya kira ta da hanyoyin shedan. Yanzu za mu bi hanyar shedan? To manzo Allah ya hana mu da nassan hadisi, da haka ba ruwanmu da hanyar shedan. Wannan shine kira na na farko. Kira na biyu, idan ka kalli bayanan da malamai suka yi gaba ɗaya, kaf abubuwan da malamai suka karanta mana a wannan gurin, to kamata yayi mu waiwaya mu gano kakanmu annabi Nuh da mutanensa suka ishe shi da fajirci da fasikanci, sai ya kira Allah kawai akan su. Qala Nuhu rabbi la tadhar Alal ardi min al kafirina, sai ce me? Innaka in tadharhum, me za su yadullu ibadaka wala yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kaffara. To wayannan matan da suke iskanci ake ta magana akan su a wajen taron maulidi da duk abubuwan da suke yi marasa kyau, in dai wayannan matan ne za su haifi wanda za a yi wa Shehu Tijjani takwara da sunayensu, wayannan matan da suke wannan iskance iskancen a wajen maulidi su za a gayyato siwa Inyasi takwara, in sun haifi ɗa a ce Inyasi ko Tijjani, to za a haifi shehunnai 'yan iska nan gaba. Shehunnan da za a haifa za su ba da mamaki. Da haka nasihar da muke zuwa ga shi wani mutum a nan Kano da ake cewa Abubakar Maɗatai, ya ce wai ai sun huta saboda bana ahalus sunna sun samu saɓani. To abin da muka gaya ma a iyalace yau, ashe ba ku huta ba, ko sun huta? Matukar irin su Mala Alkanawi suna raye, Shakka Kis, Mala Anas da duk malaman da suke nan za su huta? Wallahi ba ku huta ba, sannan ba ku fahimci al'amarin ba. Da kun fahimci al'amarin ba za ku kalle shi a mazaunin hutu ba. Mu ba taimaka muku muke yi. Duk wannan abin da muke kishi muke kar ku shiga wuta, saboda hanyar da kuka ɗauko wallahi jahannama za ku tafi. Mu ba abokanan gabar ku ba ne, ku dinga sauraron abubuwan da muke faɗa. In dai kuna bin su daki daki za ku gano ƙauna ce ta sa muke ta ƙoƙarin mu ga kun mutu akan sunnar manzon Allah, ba ku tafi halaka ba. Duk wannan abubuwan da kuke, addini ya gini ne akan bin manzon Allah. Laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana. Manzon Allah shi kadai za a bi. Asalan mu fa ba za mu bi kowa ba, ka'inan man kana. Annabi kawai za mu bi, sai wanda annabi ya nuna mana. Bai kuma nuna mana shehunnai ba. Shehu Tijjanin nan da ake magana fa sai da aka yi addini da shekara 1150 sannan fa aka haife shi. An yi sallah, an yi azumi, an yi zakka, an yi hajji, an yi umara da shekara 1150 sannan fa ya zo duniya. Kuma sai a ce wai ya yi ƙwace, ya yi mamaya, yanzu shi za a bi. To abin da nake faɗa shine, na ji a cikin malamai sun faɗa wasu wai 'yan ɗariƙa suna cewa wanda duk bai so shehinsu ba to ba zai shiga aljanna ba. To ni wallahi ba na son shi. Kuna son shi? Ni ba wai Shehu Tijjani kawai ba, ba Inyasi kawai ba, duk shehunan ɗariƙar ma gaba ɗaya ba na son su. Annabi Muhammad kawai nake so. To ni na ce ina son annabi, yanzu ba zan shiga aljanna ba? Wa suka bibita kenan? Wanda fa ya ga wanda ya ga shehu ma ba zai shiga wuta ba. Ni Allah kar ka nuna min shi ko a mafarki. Ganinsa da na yi a fasta ma astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Wannan ma Allah wallahi ni wannan ma ina istighfarin da na taba ganin mai kama irin tasa. To ya ana maganar annabi sallallahu, wato a nan da ka gane sharrin da yake cikin ɗariƙa. Kullun ture annabi take tana jawo wasu mutane. Mu kuma ahli sunna kullun abin da muke ƙoƙari shine mu bayyana annabi, mu kuma kore mutane. Kuma kai ka san cewa annabi balarabe, fari farin matas, idansa ƙwayar baƙin baƙi suɗik farin faritas, mai hanci habbaka, ɗan birnin Makka da Madina, sayyidu waladi Adam, Khalilur Rahman, zakkahu wa tahara, addabahu fa ahsana adaba. Wanda aka ce la uqsimu bi hadzal balad wa anta hillun bi hadzal balad, wanda aka ce alam nashraha laka sadrak wa wada'na anka wizrak. Sai na bar wannan na Buba ƙauye, na bar wanda kafarsa ba ta faso, na bi mai faso a kafa, na saki ɗawisu in kama jaɓa, na bi mai cutar ƙazzuwa, na bar wanda shi gyaran Allah ne a wanke ke tatas, na bi wanda ma ka zabal fu'adu ma ra'a, sai na ɗauki mai jawahirin ma'ani ja'alaha shehu, shehu ne ya sanya. Wai ku tsaya ma a taƙaice ma mu dawo ma mutanen nan sun raina mana hankali. Wallahi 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 sun raina mana hankali. Ku tsaya ku ji, wai ana maganar manzon Allah, wa yake maganar wani ba ƙauye? Dukkaninmu nan fa ƙauyawa ne, waye ɗan birni?
Kaf ɗinmu ɗin nan ƙauyawa ne mu, waye ɗan birni? Su ba suka ce ruhin gidan annabi kafi kowa muƙami ba ga takalmi ba. Yau kuma maganar bakin annabi ce bata fita kowa ba. Har wani daƙiƙi jahili yake cin gyaran annabi a larabci. Wai larabcin da yake cikin salatul fati wai yafi wanda yake cikin salatul Ibrahim? Wai wannan zindiki ne ko wai waye wannan zindiki ne ko musulmi? Wanda di ya ce maganar annabi sallallahu alaihi wasallam ita ce ƙasa, ta shehunsa ita ce sama, wallahi zindiki ne. Kuma wa huwa makirun wa kazibun a'zam wa hasidun li sunnati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wannan sunnar manzon Allah yake wa hasada. A tsururuce yan uwa masu daraja, zan kira mu zuwa ga wani abu mai muhimmanci, ba daga shi zan rufe. Abin da yasa muke kiran yan ɗariƙa akan su gyara su kuma kirayi mutanen su, kafin na karanta abin zan kai wa Profesa Makari saƙo na nasiha. Ni a iya abin da na fahimta gaskiya, Profesa, ka san maulidi ƙarya ne. Gaskiya ni na fahimci wannan. To Profesa, ni a cikin ruwan sanyi zan baka saƙo na yau, ba rigima muke ba, nasiha muke yi. Ka ji tsoron Allah har ka kai matakin prop a ce baka gano wannan maulidin bid'a ba ne ba. Ai ko na larabcin ne, ai zai karanta ya gane. Mu cire maganar na larabci ne, kuma yanzu limami ne guda, ba ruwa na larabci ya karanta ko ba larabci ya karanta ba. Almuhim yanzu a wajen mutane waɗanda suke amawa, kallon malami suke masa ko ba kallon malami suke masa ba? To mu tsaya a nan, a mazauninka na limami, ka ji tsoron Allah, ka fito ka yaƙi zuciyarka, ka fifita san manzon Allah sama da kowa a ranka, ka fito ka tsaya a gaban mutanenka ka ce musu wallahi tallahi maulidin nan ƙarya ne. Allah zai baka lada, ya fi ka ɓoye. Kar ka yadda ka mutu da wannan aƙidar. Idan kai haka, mutanen da za su gane addini da yawa, mutanen da za su daina maulidi da yawa. Amma wannan fa ba za ka gane ba sai ranar da ka bar duniya, sai ka tuna da ni. In baka yaƙi zuciyarka ba, domin alƙawari malamai suka ɗauka tsakaninsu da Allah, za su bayyana gaskiya. Na rantse muku da girman Allah, da na gano a to ai ni tsohon kwastoma ne, da na yi maulidin nan fa na fita. Wallahi da na gano maulidin nan gaskiya ne, wallahi ba zan fita ba. Ta malam Guruntum ya ce ai akwai ɗan ɗanawa, ɗan ɗanawa, ɗan ɗanawa a cikin su. Kun gane ko? To mu da muka yi maulidin nan, muka yi waƙa, muka more, muka ji daɗi, duk alibidin nan da ƙarairayin nan na maulidi mun yi. Wallahi da cewa aka yi in muna maulidin nan sai malamin mu ya ɗauko ruwa, ba zan ce malamin mu ba, a ɗauko ruwa sai a saka a gadon aba'i, sai a ɗauka sai a dinga ɗan bamu. Wani ruwan rijiya za a samu mai zarfi, sai a ce wai manzon Allah ne ya kawo shi daga Makka, wai ruwan Zamzam ne. To ruwan Zamzam ɗin da ko kyam kaje sai ka siya ka sha, me ya sabo a ciki? To kaga muka zo muka dinga waƙoƙin su Michael Jackson, manzo ɗaha mukutar shugaba, tunda Allah ya yi mu dole ne a bege mas. Kaga ashe ya takhabbatuhu shaytanu. To duk wannan idan ka ɗauko tashiya ita ce maulidi, rakashewa shine maulidi. Ba wani abu a cikin maulidi wallahi sai saɓan Allah. Iri-iraina wanda suka san abin a baya yau suka fita, wallahi da san annabi ne ba za mu fita ba. Saboda da maulidi daidai ne nan duk wannan bayan Allah idan muka hada muka ce za mu yi maulidi, ai sai ya ba da mamaki a Kano. To aka ce wai ranar da wani malam Nazifa Alkarmawi ne ko Karmawi ne ko Karmawi yake cewa ranar suna annabi duk abin da mutum ya ga dama ya je yi. Koma me wannan babuli shafafiya ya faɗa, ce duk abin da mutum ya ga dama ya je yayi, in yayi Allah ya yafe masa, ba wani komai akwai. Duk wannan abin da kuka karanta gashi Alkarmawi ya zo ya fassara musu da Hausa. Ce komai aje ai duk abin da aka ga dama ranar maulidi, duk zanibi zina ce, luwaɗi ne, giya ce zaka ɗan kurɓa, mene duk dai abin babanka zaka ɗan zaga haka, ai ranar maulidi ne an yafe maka. Addini zai ginu da wannan haukan? Zai ginu da wannan shashancin? To ku gane, wallahi daga tarbiyyar malaman sunna zaka gane bambancin bid'a da sunna.
Daga tarbiyyar malaman bid'a zaka gane bambancin bid'a da sunna. Malam Jafar zai yi kuskure a karatu, amma zai gano da kansa, zai dawo ya ce na gane kuskure ne, ya gyara. Makari alaika bi Malam Jafar, ka kokoyi irin wannan jara'ar. Ni ba na shakka a raina Makari ya san maulidi bid'a ne. Ba na ganin mutumin da ya kai mustawa irin tasu wai bai gane ba. Ƙarya ne kawai, san rai ne da buƙatar duniya. Saƙon da zan faɗa na ƙarshe shine manya-manyan malaman nan na ɗariƙa da suke ganin ana wannan baɗalar da wannan iskancin da wannan rashin mutuncin, akwai ranar fa da ɗalibanku za su tsine muku, za ku tsine musu, za ku ce babu ku babu su. To wannan ranar muke gudun ta auku, muke muku nasiha yau. Sun fara tun yanzu ko? Alhamdulillah. Allah ya ce idh tabarra'a alladhina tubi'u min alladhina taba'u wa ra'aw al'azab wa taqatta'at bihim al'asbab wa qala alladhina taba'u law anna lana karratan fanatabarra'a minhum kama tabarra'u minna kazalika yurihim Allahu a'malahum hasaratin alayhim wa ma hum bikharijina minan. Allah ya ce jagororin ɗariƙan nan ku mabiya yanzu da ku nake, nassin alƙur'ani ne, ku je ku duba. Ranar gobe kiyama duk wanda ya halakar da wani ya tabar da wani, Allah ya ce jagororin dan mugunta, abin ya ban mamaki. Jagororin su ba su fara cewa wa'annan ƴan kuci ku bamu da wa'annan matan da suke batsala, babu mu babu ku. Shine ai idh tabarra allazina tubi'u, su jagororin kenan za su ce babu ruwanmu da ku, ku rabu da mu, kar ku biyo mu. Kaga ai a karatun malamai sun nuna muku, sun gaya musu cewa suna ma ƙofar gidan aljanna, amma abin da Qur'ani ya bamu labari suna ina cewa za su yi babu mu babu ku, kar ku dora mana bala'i, kowa ya ta kansa kenan. To ai su kuma wa'annan mabiya din su ma za su ce law anna lana karratan, ina ma nadamar da ba ta da amfani, inji Ibnu Qayyim. Yace mafi munin nadama, inji Ibnu Qayyim, ce ita ce nadamar da mutum zai rana gobe kiyama. Law anna lana, ina ma za a ba mu dama mu koma duniya, fa natabarra'a minhum, mu ce in yasi Tijjani haka kuka yi mana dama, wulaƙanta mu za ku, ina aljihun da kuka ce za mu shiga, ina aljannar da kuka lamunce mana. Allah ya ce wa taqatta'at bihimul asbab. Allah ya ce babu maganar saurare a wannan ranar. Allah ya kiyashe mu ya kare mu daga masifa. Bari ku ji babban matsalar da aka samu a ɗariƙa. Ku duba wannan littattafai ne na Ahlus sunna. Dan littattafan Ahlus sunna zaka ga sadaka suke zuwa ga tauhidi. Idan ka ɗauki Jawahirul Ma'ani, wai shine fa yayi daidai da Kitabut Tauhid na Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab. Abin da suke gani kenan, saboda Jawahirul Ma'ani wai littafin aqida ne. A cikin wai littafin aqida zaka samu cewa abin da yafi Qur'ani, kowa Allah ne, kaza kaza. To amma idan ka zo ka ɗauki Kitabut Tauhid, me zaka tara a ciki? Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika. To abin da zaka tara a can, dan littattafan da za su zo a kama kawai giza da koke da ƙarya za a gina maka. Ya Qutatul Farida ɗin nan sai ka samu ƙarya, Kashiful Ilbas ɗin nan sai ka samu ƙarya. Duk littattafan da ka ɗauko, to wannan littattafan gaba ɗaya Allah ya tsine musu. Fawailul lil ladina yaktubuna alkitaba bi aydihim thumma yaquluna hadha min indillahi liyashtaru bihi thamanan qalila. Su wanda suka rubuta din ma Allah ya tsine musu. Fawailul lahum mimma katabat aydihim wa wailul lahum, masu siyan ma Allah ya tsine musu.
Sheikh Adam Abdallah Adam, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara albarkar rayuwa, kurakurai Allah ya yafe. Kun ga malam sun kawo mana yadda a ɗariƙa ake fifita shehi akan annabi. Kuma wallahi wannan hatta manyan shehunan sun yi, su fifita kansu akan annabi sallallahu alaihi wasallama bilisani halihim. Ga misali kawai biyu. Ai kun san wannan baitin ko?
Wa man yuhibbuni wa man yarani fi jannatil khuld bila buhtani idh annani khalifatu Tijani mauhibatun min sayyidil adnani. Yace duk wanda ya ganni da wanda yake so na duk suna nan a aljanna, in ji Shehu. Da mai so na da wanda ya taba gani na, ko da baya so na ya dai ganni, yana aljanna. Kuma me ya ja min wannan matsayin? Saboda ni ne halifan Shehu Tijjani, in ji Alhaji Ibrahim ko? Ce saboda ni ne halifan Shehu Tijjani, kuma wannan matsayin kyauta ce daga gurin Allah, ba wai ni na yi wa kaina ba. Kai a wani gurin ba ma wanda ya gan shi ba. Laqad faza man ra'ani wa khaddiya, wanda ya ganni ko wanda ya ga rubutuna. Yanzu Kashiful Ilbas ɗin nan in ka buɗe ka gani shikenan wuta ruwa ta sha. To da Allah ga tambaya inda za ku gane ya fifita kanshi akan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abu Lahabin ya ga Annabi ko bai ga Annabi ba? Ya rayu da Annabi ko bai rayu da Annabi ba? Amma Allah ya ce tabbat yada Abi Lahabin wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla. Wanda ya ga Annabi bai ba Annabi ba ya shiga wuta, amma kai wanda ya ganka ya shiga aljanna, ka fa Annabi kenan. Allah ya tsare mu daga wannan mummunar akida. A gurguje kafin mu zo mu karkare, ga minti 2 ga Sheikh Muhammad Nur Jajaye, zai ɗan yi mana wani ɗan, kun san flashin ko? Flashin zai yi, akwai zama na gaba da za a yi sauran guda 6, za ku tsince shi a gaba. Yanzu flashin zai muku minti 2. Sheikh, bismillah.
Alhamdulillahi alwahid alqahar al-aziz al-mannan al-jabbar al-mutakabbir, wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad bashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah bi'iznihi wa sirajan munira, Muhammadin sayyidil mursalin wa imamil muttaqin, fa'adda al-amana wa ballagha ar-risala wa awdaha ad-dilala wa azaha al-jahala wa nasaha al-umma, wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-barara al-ghur al-mayamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Maganar da zan yi maganganu ne guda biyu zuwa biyu ne ma kawai. Na farko da maganar da Sheikh Muhammad Sani Zari yayi da Sheikh Muhammad Sani Alkanawi, da kuma maganar amini na abokina Sheikh Adam Abdallah. Na farko sun ce suna bin waɗannan bayin Allah saboda neman albarka. Ita kuma albarka ana samunta ne inda Allah ya tabbatar da akwai albarka. Ubangiji ya ce inna awwala baitin wubi'a lin-nas lallazi bi Bakkata, sai ce me mubarakan wa hudan lil alami. Da haka wannan garin yana da albarka, dole ya zama mai albarka. Da haka albarkan ma ta maimaita a cikin Alkur'ani guri 6: baraka, burika, barakana, barakat, mubarakun, mubarakatan. Su kenan. Baraka, tabarakallazi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Burika, falamma ja'aha nudiya an burika. Barakna, subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjidil haram ila almasjidil aqsa alladhi barakna. Barakat, walau anna ahlal qura amanu wattaqu lafatana alayhi barakat. Mubarakun inna anzalnahu fi lailatin mubaraka mubarakatan fa iza dakaltum buyutan fasallimu ala anfusikum tahiyatan min indillahi mubarakatan tayyiba. Wannan magana ta farko kenan, da aka su sai su kawo mana ayar da aka nuna suna da albarka. Magana ta biyu, ka so mutum baka yi mai biyayya ba za ka shiga aljanna. Annabi Ibrahim ba annabin Allah ba ne ba? Allah ya ambace shi sau 69 a cikin Alkur'ani. Ba dan lokaci ya kure ba duk sai na kawo inda Allah ya ambace shi. To amma tunda shine gada ta annabawa, ya ce ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anka shay'a. Ya abati inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tika fattabi'ni ahdika siratan sawiyya. Ya abati la ta'budu ash-shaytan inna ash-shaytana kana lirrahmani asiya. Ya abati inni akafu an yamassaka adhabun min ar-rahman fatakuna lish-shaytani waliya. Sai ce qala aragibun anta an aliyati ya Ibrahim la in lam tantahi al-arjumanna wajirni maliya. Sai ce qala salamun alayka. Abu Talib mahaifin Sayyidina Ali ya so manzon Allah, ya nuna masa ƙauna.
Ya nuna masa soyayyar da ba a taɓa nuna wani ɗa ba a duniya. Ya masa duk abin da uba yake wa ɗa. Amma lokacin da ya so shi da bai mai biyayya ba ya shiga aljanna. Ya zo kansa yake cewa wallahi lam yusru ilayka bi jam'ihim hatta wasada fi turabi dafina fasda bi amrika ma alayka ghadabati wa bi shirki zaka wa qarra minka uyuna wa da'awtani wa za'amtu annaka nafim falaqad sadaqta wa kunta qabla ami wa arta dinan qabla arabtahu bi annahu min kayd al-abyad bariyati dina. Yace laula al-malamati aw hidhar al-mathabbati lawajadtani sam'an bi zaka yakina. Yace duk da yawan su ba za su iya kai gare ka ba, duk da ƙarfin su ba za su iya kai gare ka ba. Ka kiraye ni, na tabbata abin da kai mun nasiha ce. Da mun sunanka Aminu, ka yaɗa mun wani addini, ka tallata mun shi, addinin da ya fi wani addini da ɗan adam ya sani a ban ƙasa kyau. Ba dan zargi ba, ba dan ka a ce na shiga addinin yara ba, da ne maka da a cikin abin da ka zo da shi. Ƙarshe ya mutu, Allah ya ce bai dace ga annabin Allah ba ya roƙa wa arna mushrikai gafara ko da ƴan uwansa ne makusanta. Bayani ƴan uwa fillah fillah, sai in Allah ya haɗa mu insha Allah. Abin da kuka ji na faɗa ne daidai daga Allah ne, abin da na faɗa ne kuskure ne. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sheikh Muhammad Nur Jajayi. To yanzu za mu yi khitamuhu misk ko? Za mu kirawo a Sheikhul Akbar Muhammad Abul Wafa Tajul Arifina Alkakisu, zai isar da saƙon Dr. Abdullah Uthman Gadon Kaya hafizahullahu ta'ala. Dama kun sani duk zama sai mun isar da saƙo ɗaya ko? To yanzu ga saƙo na huɗu daga bakin Sheikh Malam Kakisu. Allah ya datar da kai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni saƙo na zo na isar kaɗai. Kun san an ce saƙo maƙoƙo, ana so kamar yadda aka ba da saƙo ka isar da shi. A Daktor Abdallah Usman Gadon Kaya ya ba da saƙo, ya ce a kuma miƙawa. Duk da dai cewa wa'yancan saƙonnin da ya bayar guda uku a baya ba a ba da amsarsu ba, sai ce a dai daɗa bayarwa. Shi ya yi alkawarin duk zama da zami ya ce sai ya tura saƙo. Kun san dalilin saƙon nan? Wato wata ran Abdallah Gadon Kaya, Daktor Ashek Abdallah Gadon Kaya ya yi karatu, ya ɗaga Jawahirul Ma'ani, yake faɗa yake cewa wallahi muna sane da irin zagin Allah da yake cikin littattafan nan naku. Wannan magana kaɗai ya faɗa, sai aka samu wani ya fita bayan sun yi wannan taron nasu na hayaniya, sai ya ce wai sai sun kai shi ƙara a gaban alƙali ya gaya musu inda zagin Allah yake a cikin littattafansu. To kafin su kai ƙarar, kasan su suna da wato kura ce mai matsorata, farar kura ne, ga tsoro gaban tsoro. To sai suka ɗan wani furgar, sai suke zaton cewa wai za a firgita. Sai ce to duk wannan zaman da zami, wannan halkar da zami guda 10, kaga tilka asharatun kamila ɗin nan, to za mu dinga hurga saƙo ɗaiɗai ana kaiwa su ga waɗannan saƙon zagin Allah ne, rena Allah ne, ko ba reni ne ga Allah subhanahu wata'ala ba. An yi na ɗaya, an yi na biyu, an yi na uku, yanzu ga na huɗu. Na hudun ya ɗauko shi daga littafin Jawahirun Rasa'il. Kun gan shi nan, ga ogan na a jiki ko? To masha Allah. A cikin wannan littafi na Jawahirin Rasa'il, a cikin wannan littafi na Jawahirin Rasa'il, gashi inda Shehu Ibrahim yake faɗa, yake cewa idan muka koma shafinsa a farko-farko ma ya faɗa, shafinsa na 16, yake cewa wa'alamu, ku sani, Anna Allah saqal wujuda fi hadha zamani masaqal halak. Cewa lalle Allah subhanahu wata'ala, ni ne nace subhanahu wata'ala, shi kawai cewa ya anna Allah, da gaya ya faɗa. Yace wa alamun ku sani anna Allah saqal wujuda, ya kora wannan al'umma ɗin gaba ɗayanta magangara ta halaka. Kaf al'umma alwujuda ɗin nan, samammu ɗin nan, duk wanda ka gani a duniya to Allah ya koro shi ne magangara ta halaka, halaka zai yi. Sai ce masaqal halak, magangara ta halaka. Wala yanju minhu ahadun illa man razaqahu Allahu mahabbata sayyidina. Yace babu wanda zai tsira a wannan magangarar da Allah ya tankaɗo mutane ta halaka, ba wanda zai tsira sai wanda Allah ya azurta shi san shugabanmu a Sheikhul Khatami At-Tijjani. In Allah bai baka soyayya Shehu Tijjani ba to ka halaka, ka taɓe. Wannan zagi ne ga Allah ko ba zagi ba ne? To a ina Shehu Tijjani ya samu wannan, a ina Shehu Ibrahim ya samu wannan magana ya faɗa? A ina ya samu wannan magana ya faɗa? A aya? A hadisi? A maganganun magabata? A inda ya gano ta, a wajen shehinsa ya gano, oga kwata-kwata, ciyaman kake ce masa ko? A wajen ciyaman ya gano. Ciyaman cewa yi arallaha ta'ala sagal wujuda masagal halaki. Shi cewa yi ya ga Allah fa ya gangaro mutane magangara ta halaka. Shi ya gano ne ma. Yace ya ga Allah ya gangara al'umman nan magangara ta halaka, ya tankaɗa ta magangara ta halaka. Shi kuma Shehu Ibrahim sai ya daɗa maimaitawa, ya daɗa fito da abin. Yace annallaha saƙal wujuda masaƙal halak. Yace Allah ya kora wannan al'umma, ya gangarar da ita, sun tafi halaka za su, ba wanda zai tsira sai wanda sai ba su mafita. A nan wajen Shehu Ibrahim ya ba su mafita, ya ce wanda kaɗai zai tsira sai wanda ya azurta shi da soyayyar Shehu Tijjani. To dan Allah ‘yan uwa, mu kalli wannan kalmar, mu kalli wannan maganar, ta yi daidai da musulunci? Na farko, Shehu Tijjani yaushe aka haife shi? Shekara 1150. Yanzu al'ummar da ba su san shi ba, ashe duk sun halaka. Annabawa da manzanni da sahabbai da tabi'ai da tabi'i tabi'ina, dan cewa kai wala yanju minhu ahadun, annakiratu fi siyaqin nafi, ba wanda zai tsira sai wanda Allah ya azurta shi da soyayya Shehu Tijjani. To kaga nan wajen akwai ta'addanci ga Allah subhanahu wata'ala, cewa ya gangara mutane magangara ta halaka. Na farko, Allah subhanahu wata'ala an nuna cewa mugu ne shi, an jingina masa mugunta. Bayan a cikin Alƙur'ani mu mun gani mun karanta, Allah cewa yi wa rahamati wasi'at kulla shay fasa'aktubuha lillazina yattaquna wa yu'tuna az-zakata wallazina hum biayatina yu'minun allazina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya ummiya alladhi yajidunahu maktuban 'indahum fit tawrat ya'muruhum bil ma'rufi wa yanhahum 'anil munkar wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'itha wa yadh'u 'anhum israhum wal aghlal allati kanat 'alayhim فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. Haka fa Allah ya faɗa, yace rahamata ta yalwaci kowa, rahamata ta yalwaci kowa. Yace fasa aktubu halil ladina yattaquna wa yu'tuna zakata wal ladina hum bi ayatina yu'minun. Ya kuma bayani yace su ne wanda allazina yattabi'una ar-rasula, su ne waɗanda suke bin manzan. Ar-rasula bil alif wal lam, ar-rasula shine manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Kaga mu manzan Allah muke bi, Kuma ka kalle mu ka ce mun an gangara mun gangara ta halaka, muna bin annabi? Baka ci mutuncin mu ba kuwa? Muna bin annabi allazina yattabi'una ar-rasula nabiyyal ummi allazi yajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injil. Amma a kalle mu wai a ce an gangara mu magangara ta halaka, ni dai banda ni a magangaran nan. A wallahi banda ni, na san kuma banda ku. To wannan shine. Kuma a ce babu wanda zai tsira sai wanda aka azurta yi da soyayyar Shehu Tijjani. Ina annaba a nan wajen? Ina annaba a nan wajen? Sai na tuna wata aya, wata sura, Allah subhanahu wata'ala yake cewa wal asri, ya ce innal insana lafi khusrin, amma sai ce me? Illal ladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri. Kaga a nan wajen Allah ya ce jinsin mutum, mutum yana cikin hasara, yana cikin taɓewa, face wanda yayi imani. Nan kuma sai ya ce illa man razaqahu Allah mahabbata sayyidi al-khatami Tijani. Nan Allah yana cewa illal ladzina amanu, wanda suka yi imani, wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri. Wato abinda zaka lura da shi in kana karanta littattafan wayannan ko, wallahi zaka ga musulunci daban, littattafan nasu daban, abinda suke kira da shi daban, abinda manzon Allah yake kira da shi daban. Wallahi inda a ce ba shigowa suka yi ta musulunci suke ƙoƙarin su ɓata musuluncin ba, wallahi ba za mu kula su ba. Shi yasa hadisin Huzaifa, malam Huzaifa bin al-Yamani yake cewa kanan nasu yas'aluna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam anil khairi wa kuntu as'aluhu anil sharri makhafata an yudrikani. Da yake cewa ya ce fa hal ba'da zalika sharri min khairin, ya ce wa fihi dukhunun wa ma dakhunuhu, ya ce du'atun ila abwabi jahannam man ajabahum fiha qadhafuhu, ya ce sifhum lana ya rasulullah, ya ce hum min jildatina wa yatakallamuna bi alsinatina. Wato idan ka kalli wannan hadisin zaka ga kwabo da kwabo yana sifanta wayannan mutanen, cewa hum min jildatina wa yatakallamuna bi alsinatina, a cikin mu suke, a cikin mu suke. Kaga suna amfani da kalmar musulunci, shine hum min jildatina. Kalmar wa yatakallamuna bi alsinatina, abinda zai baka mamaki, alsinatina shine me? Alqur'ani da sunna. Idan za su yi magana sai su kawo aya, sai su kawo hadisi, sai su ce shine hujjarsu. To inda a ce ba sa kawo aya, ba sa kawo hadisi, ba su ce su musulmi ba ne, suka zo da waɗannan abubuwan, shikenan hanyar jirgi daban ta mota daban. Saboda haka ‘yan uwa, wannan shine saƙon Malam Abdallah, kuma cewa in dai wannan saƙon kowa dai ya ji inda zagin yake ƙarara. Ya ji inda zagin ƙarara shine Allah subhanahu wata'ala ya tankaɗa wannan al'umma gaba ɗaya magangara ta halaka, kuma ba wanda zai tsira sai wanda yake son Shehu Tijjani. Allah ya kiyaye mu. Wassalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sheikh Malam Kakisu, Allah ya saka da alkhairi. Wannan suratul asr da malam ya kawo ya mata fassarar da duk musulmai suke yadda da wannan fassarar. Na san malam ba zai gagara sanin fassarar sufaye ga wannan surar ba. Su akwai fassarar da suka yi mata, illal ladina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Wannan abubuwan guda huɗu da Allah ya faɗa, menene al-imanu, menene al'amalu salih, menene at-tawasi bil haqq, menene at-tawasi bis sabr. Wanda a ƙarƙashin wannan suka kawo wata ka'idar su, sai ka samu ɗayan sannan ka samu ɗayan, in ba ɗayan ba za ka samu ɗayan ba. Ka ji zarwance ko? Sai an zauna fasa ma za ka ji tsantsagwaran kafirci. Ai wani mawaƙi ma a garin nan ya faɗi wannan ka'idar a waƙa, sai da ɗaya ake ɗaya, in ba ɗaya ba a ɗaya. Kun san wannan baitin? To in Allah ya da a zama na gaba za a buɗa muku kuji me ake nufi da wannan zarwancan. Shi yasa addinin da a cikin zarwance yake da tatsuniya da mafarki. An yi mafarki, an yi kaza, an yi.
Allah subhanahu wataala ya nuna mana gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce, ya ba mu ikon kauce mata da yaƙarta subhanahu wataala. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya haɗa mu aladan, abinda muka yi kuskure Allah ya yafe mana, ya nuna mana kuskuren ya ba mu ikon gyarawa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa.